Kada mu manta, aikin nan fa, akwai aikin da kike yi ma a cikin gidanki, akwai ayyukan da ake yin su online, akwai ayyukan da kuma ke ce CEO ɗin kanki, za ki fita a lokacin da kike so, ki yi abin da kike yi a lokacin da kike so.
Sana'o'in da,
Dole ne sai aikin da kina ƙarƙashin wasu wanda su za su yi determining the number of hours da za ki zauna. Wannan number of hours ɗin, ki tambi kanki yaya yake affecting zamantakewanki da 'ya'yanki. Ba na ma maganan shi mai gida, amma bar shi a gefe. Wai muna maganan hakkin yaran ne a wannan. Wallahi duk ɗan da yake samun quality time tare da mahaifiyarsa, wannan ɗa zaka tarar da daban yake, zaka tarar da daban yake.
Hajiya, ban katse numfashinki ba.
Sabida
Ana nufin yanzu wasu rashin tausayi da 'ya'ya ke nuna wa iyaye mata, ko in ce musamman iyaye mata, akwai rashin wannan lokacin, saboda kika yi magana so tari zaki ga irin waɗannan da suka ɗauki aiki da muhimmanci, sai ki ga 'ya'yansu suna musu rashin kunya wani lokaci, sai ka dinga ce wannan kamar ba ita ta haife shi ba.
Akwai wannan, akwai jarabawa daga wajen Allah. Allah yana jarabtar mu. An ce za a jarabce mu da dukiyar mu, za a jarabce mu da matayen mu, ma'ana spouses mu, ƴaƴan mu da dai sauransu. Akwai wannan. Amma magana gaskiya, idan zaka duba logically, yana da wannan. Ke kullum kin fifita neman kuɗinki ko neman duniyanki, babu yadda za a iya gane cewa ke kanki kin nuna mishi baki tausaya masa ba. Ke kanki kin nuna mishi cewa fita ni, ina nufin shi ɗan kenan, shi babyn kenan, fita neman ya fi muhimmanci. Iyaka kawai kin siyo masa menene, material things, kin zo kin aje mishi, babu yadda za a iya tausaya miki. Yanzu bari in baka misali. Duk ɗan da zaka ga yana yawan yaban mahaifiyarsa ko mahaifinsa. Kwanan nan naga wani video, ina ji passing out parade da aka yi na sojoji, aka nuna wani, ina ga mahaifiyar tasa ta rasu.
Allah.
Haka ya zo ya saka hotonta a gaba yana saluting ɗinta. It was so emotional. Wannan bawan Allah ba zai manta da sacrifices ɗin da mahaifiyarsa ta yi masa ba. Akwai wanda kuma zai ce maka ai kakarsa ce. Akwai wanda zai ce maka kuma matan ubansa ne, ma'ana ba wai ita ce ba logically ta haife su ba, amma mahaifiyarsa ne. Ba zai ce maka ba zan manta da wace ba. Akwai wani video da na gani, shi kuma yana yaban mijin mahaifiyarsa. Mahaifinsa na da rai, sun rabu, ta yi yayi wani aure, ita ma ta yi wani aure, sai wannan mijin mahaifiyarsa ya ɗauke su Ya riƙe.
Ya riƙe.
Ya ce wallahi ba da mijin mahaifiyarsa nan ya tsaya a kansu ba, ya ce wallahi tallahi da yau ya zama abin da ya zama a hanya. Amma saboda wannan ƙoƙarin da mijin mahaifiyarsa ya masa, yau gashi ya zama mutumin kirki. A TV na ya fito yana wannan magana. Me nake nufi? Mijin mahaifiyar nan, ko in ce wannan mahaifi, ya nuna masa tausayi, ya nuna masa jin kai, saboda shi ma ya ji kan yaran nan, ya tausaya ma yaran nan. I give and take ne. What you give is what you get back. Haka duniya take, haka tsarin duniya take.